Sannan labarin da muke samu a gefe guda shine Fauziya D. Suleiman ta ba da mamaki yayin da ta tabbatar da bayar da amanar da ta riƙe tun lokacin da ake nema wa Husaina Ilyas taimako, yayin da aka yi ta cece kuce dangane da wannan neman taimako. Ita ce dai mutum ɗaya tilo da ta riƙe amanan wannan neman taimako yayin da suka tara naira miliyan 2 da wajen 100,000. Yayin da a wani lokaci Brekete Family ya yi umarnin cewa a dakata da neman taimakon, sannan kuɗaɗen da Fauziya D. Suleiman ta samu ta riƙe su tukuna har zuwa lokacin da mijin Husaina zai fito. Jim kaɗan dai bayan fitowar mijin Husaina dai yau ne, Fauziya D. Suleiman ba ta yi wata wata ba, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta yi ƙoƙari ta tura wa Husaina Ilyas wannan kuɗi cikin akawun ɗinta, kamar yadda ta saki risit ɗin akawun ɗin a shafinta tare da wasu jawabai kamar haka. Fauziya D. Suleiman ta saki jawabai a shafinta tana mai cewa mun danƙa wa Husaina matar Seaman Abbas kuɗinta naira miliyan 2 da 100,000. Alhamdulillah. Mun samu daman aika wa Husaina matar Seaman Abbas kuɗinta da bayan Allah suka tara mata naira miliyan 2 da 100,000, wato wanda aka tara mata akaunt ɗina kai tsaye, wanda shugaban shirin Brekete Family Ordinary President Ahmad Isa ya aiko mana. Mun tura mata kuɗin sun shiga ta gani, sannan daɗin ƙarawa sun mana addu'a da fatan alkhairi a shirinsu na safiya yau. Babban abin farin ciki shine sakin mijinta da aka yi Seaman Abbas, wanda ya shaƙi iskar 'yanci a yau. Wannan abin farin ciki ne ƙwarai da gaske. Don haka dole mu tsaya mu yi jinjina, matuƙar jinjina zuwa ga Ordinary President da shirinsa na Brekete Family. Sannan mu yi jinjina ga mutane 'yan social media da suka dinga yada wannan matsala har kowa ya gani, da bayan Allah da suka taimaka ta ƙarƙashin ƙungiyar mu, mun gode. Wannan dai shine jawabin Fauziya D. Suleiman da ta yi a shafinta, wanda mutane suka dinga shi mata albarka sakamakon yadda ta yi ƙoƙari ta kiyaye amanar da aka bata ta hannunta na wato Husaina Ilyas.
Tawa ba cancan bace, amma dai zan ɗan kama nan in kamo nan in kamo can, daidai in tabbatar da saƙon ya isa inda saƙon ya kamata ya isa. Akwai abin da ya same mu, inda kun tuna Seaman Abbas, wannan ɗan uwan namu wanda matar shi ta kawo kuka ta ce shekara 6, shekaru ɗaya guda 6 yana dwaɗe kuma bai da lafiya. Sai da ta koka, ta koka, ta koka, ta shiga nan ta fita can, duk ana ta mata wulakanci. Sannan wani lokaci can aka yi da aka kai shi asibiti, aka kai shi nan asibitin sojoji da ke Kaduna wanda ake kira Portofo. A nan ya yi wata 3 da kwana da watanni 3 da kwanaki 10, kuma cikin rufin asirin Allah ya samu sauƙi ya dawo komai lafiya. A labarin da ya zo gare mu, kasancewan an lura ya wahala, kuma yawanci sun san abin nan da ake zargin shi ba gaskiya ba ne, kawai tsana ce a yadda muka samu labari. Kuma shi wannan babban hafsan sojan, wannan babban, an ce da wuya in ka samu sojoji guda 100, ƙananan sojoji waɗanda suka yi aiki da shi, da wuya ka samu guda 3 da za su faɗi alkhairi a kan shi. Ai abokan aikin shi Abbas yawancinsu sun zo, kuma waɗanda dai aiki ya haɗa su da wannan bawan Allah sun ce kai sai dai Allah ya gyara. To, wayewan garin yau, tun jiya na samu labarin cewan an saki Abbas, Seaman Abbas, amma kuma wai an kore shi daga aikin soja, aikin Navy da yake. Jama'a, da mutum ya kasance shekara da shekaru yana kula bai da isasshen lafiya, yana dwaɗe bai san abin da zai biyo baya ba, da a ce yau Saboda matar shi ta koka, duniya ta ji, kowa ya sa baki, da Musulmi da Kirista da Ibo da har mutanen Kamaru, Ghana, America da wane ne, kowa ya nuna rashin jin daɗin abin da aka yi. Mu ba mun goyi bayan abin da aka ce ya yi ba ne, kaddara ma a ce ya yi. Menene hukunci? Ya ce in kore shi za ku yi, ku kora. Amma a kama mutum a daɗe shekara 6, duk da yake a cikin shekaru 6 nan akwai sanna aka tausaya mishi, aka fara sa shi a duty yana aiki. A yayin da muka samu labari, rana guda ya daɗe ma yana aiki, posting wajen uku aka yi mishi, gurare uku aka kai shi yana aiki daban-daban. Aka ce cikin yaran shi wannan, kuma wannan bawan Allah wanda aka sa hoton shi aka ce Brigadier General MS Adamu, ba shi ba ne. Don Allah kada ku ɗauki alhakin bawan Allah nan. Shi wannan an ce mutumin kirki ne. A sojan ma daban yake, yana da tausayi, yana da sanin ya kamata da sauransu. Shi kuma wancan kun ji abubuwan da aka faɗi a kan shi. Don Allah in ma mu ba mu da hotunansu, muna dai gani ne a yanan gizo. Idan za ku yi magana sai ku nemi wancan, amma shi wannan bawan Allah in ma kun san kun zalunce shi, kun zage shi, to ku nemi gafara gun shi, domin shi bai yi komai ba, bai san abin da ya faru ba ma, shi ɓangaren aikin shi daban. To a taƙaice dai an ce an sako Seaman Abbas kuma sun kore shi daga aikin, amma ba su riga sun sanar da mu a hukumance ba. Hukumar 'yan sanda bata, sojoji koko navy da defense ba su faɗa mana haka ba. Jiya na so in ji bayani wajen Brigadier General Gusau. To dai yau da safen nan zan buga mishi waya mu ji ta bakin shi menene bayanin da ya biyo baya. To ko kaddara ma a ce an kore shi, domin ko da na kira wani babban soja jiya yana mishi bayani, wasunsu sun riga sun tsane mu akan wannan case ɗin da muke yi, domin wasunsu ma suna ganin menene dalilin da matar shi za ta kawo ƙara. Duk wanda ya goyi bayan haka, Allah ka haɗa shi da abin da aka yi ma Abbas. Duk wanda ya so ya yi amfani da wannan abin, wannan bala'in, ibtila'in da ya sami Abbas da iyalinsa, yake so ya yi amfani da wannan damar ya nemi kuɗi ko ya nemi wani abu wanda ba tsakanin shi da Allah ba ne, Allah ka san su, Allah kai maganin su. A nan a zancen nan da muke, Seaman Abbas yana tare da mu a cikin studio. Da shi da 'yar matarsa Husaina. The thing wey I talk for English, for broken English, na I translate for Hausa. Forget the long, na I translate. And I come talk say as you want, zaki magana?
Amsa.
To. Oya, muna jinki. Ha, see as she dey smile. Allah, ta ga mijinta sai murmushi take. Inda ka kasa yaro ya ga gyada. Gyaɗan ma irin motsin gemun nan, ta soyu. Eh. A'a. Na my daughter. A'a, amarya. Amarya Abbas. Amarya Abbas. Kai.
Amsa.
Ba za ku tafa ma Amarya Abbas ba? Eh, eh, eh.
Kai. Kai.
Ina kwana, sir.
Lafiya, my dear.
Ina gajiya, sir, na gode. Ina kwana dukkan wanda yake cikin gidan nan, ina kwana.
Da na waje ma. Da na waje ma, duka duk duniya.
Duka duniya gabaki ɗaya masoyana, ina gaida ku, ina kwana, an tashi lafiya.
Hey, Husaina celebrity.
Na gode, na gode sosai da kuka taya ni kuka jajanta min abin da ya same ni, duka duniya gabaki ɗaya, musulmi da kiristan. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Ba zan taɓa mantawa da ku ba, yanda kuka nuna kuna so na, ni ma ina son ku sosai. Na gode ku sosai sosai. Ba abin da zan ce wa Daddy sai dai Allah saka mai da alkhairi. Allah baka abin da kake so, Allah baka gidan aljanna, Allah kare ka daga dukkan mai sharri, dukkan abin ƙi Allah ya kare ka, Allah kare ka daga sharrin ƙarfe, iyalanka Allah Ubangiji ya tsare su da tsarewarsa, Allah ya kare shi da kariyarka, dukkan mugu Ubangiji Allah ka doɗe mai idonsa sanda zai ganka, ya Allah ka tsare ka, ka kare ka, Allah ka kare zuri'arka, Allah ka kare ka gabanka da bayanka, dukkan wanda yake cikin gidan nan ya Ubangiji Allah ka tsare shi, Allah ka tsare shi, Allah ka baku abin da kuke nema duniya wa lahira, iyalanku su ma Allah ka kare su, Allah ka tsare su, Allah ka sa su zama su ma masu tausayi ne. Na gode, na gode, na gode sosai, na gode. Allah saka da alkhairi. Da ina ta kuka. Fan ina ta kuka ni kaɗai. Ashe da kuka zo kuka taya ni.
Sorry.
Yanzu na ji daɗi. Ban taɓa tunanin zan yi farin ciki ba. Da kukan baƙin ciki nake yi wallahi. Amma yanzu wallahi ba na kukan baƙin ciki, kukan farin ciki nake yi. Da a halin da na ga mijina, wallahi ina son shi haka.
Seaman, yi haƙuri, yi haƙuri.
Da halin da yake ciki zai riƙe abuna.
Yi haƙuri, yawwa, yawwa.
Sun kore shi, sun fitar da shi daga gate. Ko sun nuna ba na son abuna ne? Wallahi ina so, ina son shi. Hakan da suka, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin.
Na gode wa Allah.
Kan ba na ce ki yi haƙuri ba? Kullum kina kuka, ina ba ki haƙuri kuma na ce ki yi haƙuri.
Oh, let's appreciate. Well done, Seaman. Allah ya maka albarka.
Na ce ki yi haƙuri.
Allah ya maka albarka. Thank you. Thank you. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ki zauna, ki yi haƙuri, ka zauna kai ma, ka zauna da ita ne in kana son ta zauna, kai ma ka zauna, yi haƙuri. Yi haƙuri, Seaman. Yi haƙuri. Akwai coursemate ɗinka ma suna son su zo su gaida ka, ka zauna don Allah. Yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri, zauna. Husaina ce fa take maka magana, yawwa. Don Allah zauna, Seaman. Don Allah ka zauna, don Allah. Jama'a ku tafa mishi. Na she be the only person wey dey fit understand am. And na she be the only person wey him dey understand. Oh, how many of us go get luck, get this kind wife? How many of us? Some women, 1 year, they don waka go. This one sef wey no resemble something wey you go ever escape. 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, 6 years. Kai, haba do Allah. Let's appreciate this woman. My brothers, my sisters, that our sister, Fauzia D. Suleiman, that money wey she talk say they contribute 2.1 million naira into her account. I don send the account of my daughter Husaina. No be Brekete Family account I send. I come collect Husaina account, send am to them. Make we hear from her whether she don receive.
Assalamu alaikum. Na gode Fauziya D. Suleiman. Na ga alert 2,100,000. Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi. Ubangiji Allah ya kare ki. Dukkan wanda ya bada taimako na, wanda na sani da wanda ban sani ba, wanda ya zo ta ƙarƙashin ki da wanda ban zo, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su abin da suke nema duniya wa lahira. Na gode.
Sannan waɗanda suke banda ita, waɗanda suke tara kuɗi da sunanki, kin sa su?
Ban sa kowa ba.
In muna son a tara mata kuɗi, da kanta za ta karanta account number.
Abubuwan da suka biyo bayan sakin Seaman Abbas. Tun bayan dai bayyanan Seaman Abbas a Brekete Family da matarsa, mutane dai suka ci gaba da cece kuce tun safe har zuwa yammacin yau. Mun samu ƙarin jawabi dangane da sakin Seaman Abbas daga BBC Hausa. Da safiyar yau Juma'a ne labarin sojan ruwan nan dai mai suna Seaman Abbas Haruna da mai ɗakinsa ta fallasa irin uƙubar da yake ciki tsawon shekaru 6. Wannan da hukunci ya sauya ne bayan sojan da mai ɗakinsa sun bayyana a tashar Brekete Family. Mai ɗakin nasa dai Husaina cikin rawar murya da kuka ta shaidawa ta cewa sun kore shi, sun kuma fito da shi daga gate. Ta bayyana cewa ko sun ɗauka ba na son mijina ne, shi yasa suka yi masa irin wannan wulaƙanci. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi ga Seaman Abbas. Kuma koma dai mai suka yi masa, ni kam dai ina son mijina. Ana nan dai Seaman Abbas Haruna ya tashi ya kama mai ɗakin nasa yana rarrashinta, inda ya karɓi abin magana yana mai cewa, ni kan ba na ce ki yi haƙuri ba, kullum kina kuka. Ina baki haƙuri kuma na ce ki yi haƙuri, in ji Seaman Abbas. Wannan dai shine kalmar da aka ji ya fito daga bakin nasa. Kafin nan dai sai da Husaina ta yi wa al'ummar Najeriya godiya a bisa yadda suka jajirce wajen tallafa mata har mijinta ya sami 'yanci. Sai dai abin da 'yan Najeriya ke bukatan sani shine, shin an saki sojan ne koko zai ci gaba da aikinsa ne? Koran Seaman Abbas sojoji suka yi koko sakinsa suka yi? BBC dai ta samu daman tambayan mai magana da yaron don sojojin Najeriya, Brigadier General Tukur Gusau, dangane da ko a wani irin hali aka sallami sojan. Jiya aka sake shi sannan kuma aka kore shi daga aiki, in ji Brigadier General Tukur Gusau. Bisa al'adan aikin soji da ma sauran ayyukan gwamnatin Najeriya, idan aka kori mutum daga aiki to ba za a bashi haƙoƙinsa ba kamar yadda aka saba ba wa sauran mutane. Sannan abin da ya kamata mutane su sani shine kotun soji ce kaɗai take da haƙƙin koran mutane daga aikin soja a Najeriya. Yanzu dai abin jira a gani shine sakamakon binciken da rundunar tsaron ƙasar ta ce za ta yi dangane da batun. Dama dai babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya sha alwashin yin bincike kan wannan batu. Seaman Abbas Haruna dai ya kwashe shekaru 12 yana aikin soji kamar yadda mai ɗakin nasa Husaina ta bayyana. Lamarin koran nasa san bai mutane daɗi ba, amma duk da haka dai tunda dai har ya shaƙi iskan 'yanci mutane su yi san barka. Amma duk da haka dai muna da wani ƙarin jawabi wanda aka yi shi dai a Brekete Family, wanda Husaina Ilyas ɗin ta yi wato godiya wa al'ummar Najeriya baki ɗaya, musulmi da Kirista. Duk da ɗazumin saki wani ɓangare na bidiyon, amma ga wani cikakken jawabi nan da ta yi wanda yake da tsawon minti wajen 6.